Mutanen Kano suka zalunci 'yan kasuwa, suka rushe musu wajeje, suka kakkarya musu jari, suka ringa roƙon Allah, ya Allah ka kifar da wannan gwamnati ta Kwankwasiyya. Suna amin, suna tabayyada, suna buga ƙasa. Allah ya karɓa addu'arsu, suna kuka, suna komai. Kuma babu wannan ijawo wa wannan gwamnan na Kano wannan bala'in, billahi lazi Kwankwaso ne. Ina gaya maka, na rantse da girman Allah Kwankwaso ne.
Ya za ka ce haka tunda shi ne ya jagoranci tafiyar?
Saboda abin da isa, wallahi kaga siyasa muke yi, ba wai ina shiri da Abba ba, amma billahi lazi ra'ayin Abba ba shi da ra'ayin da za a zalunci al'umma. Na rantse maka da Allah, haka mahaifiyarsa ran ta ɓaci yake akan wannan zaluncin da aka yi wa al'umma. Shi kuma Abba ba abin da zai iya. Shi kuma wannan dama mutum ne shi mai ganin ƙyashi, mai baƙin ciki a dukkan al'amuran siyasa da na kasuwanci. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin bai san darajar kasuwar ba, bai san darajar komai ba, ba abin da ya gashi nan, dan boko ne da Allah ya misa nasibi, talakawa suka haɗu suka ba shi jari ya burin kasa, amma sai gashi kuma ya zo da kansa yake bubbugawa talakawa gora aka. Duk ya bubbuga talakawa gora aka sun suma. Filin idin nan biliyan nawa aka rasa. Amma wala in gaya ma, ni ina jin tausayin Abba, kuma mutane su daina zargin Abba.
Amma wai ya za ka ringa kallon cewar a matsayin gwamna wai wani ne kamar yake sa shi yake tafiyar da abin?
Na rantse na rantse maka da Allah, babban adalcin da zan wa Abba da na san ba ra'ayin shi ba ne.
Anya kai ma adalci shi Abban?
Kuma duk wanda yake Kano, in dai kana da hankali, ba shashasha ne kai ba ko mai yawon tazubar, ka san wallahi Abba ba zai sa yi wa mutanen Kano wannan ba, saboda ba aqidarsa bace. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ya san aqidarsa ce ta bakin ciki a siyasa. Aqida ce fa duk inda kake kai dan siyasa, idan ya ga za ka yi motsi, za ka tsayi, sai ya sa adda ya sare ka, wai kai ka fi shi, kar ka zo kuma watan ka bijire masa, ba za ka zama yaransa ba. Wannan shine in gaya ma, amma idan ba haka ba.
Jihar nan da ake fafatawa a ciki. Ku kuna ganin kamar ta nuna a hannunku. Su kuma suna ganin lokaci suke jira a fara sauraron ƙara su je su fayyace wa kotu yadda aka haihu a ragaya a waccan kotun da suke ganin kurakurai kusan 24 wanda suka ce kowane kuskure ɗaya daga ciki zai iya bayuwa a rusa wannan zaɓen.
Ta nuna da ƙarfin ikon Allah. To shikenan, yanzu kai da kake da hankali dan jarida ne kai. Yanzu muka yi magana muka ce Atiku yayi late. Kana jin za su shigar da waɗannan ko shin shigar da waɗannan buƙatun ƴan Kwankwasiyya da ƙiƙai ne. Ba su da wannan lissafin. Yanzu a fil ɗin ma da suka shiga, billahi lazi ba su shiga shi yanda ya kamata ba. Saboda menene? Sun san kujerar ta karɓa an gama. Shi yasa amma suka yi wannan appeal ɗin don su kwantarwa da magoya bayan su rai. Da zarar an ce kotu ta yanke hukunci, sai su ce Allah ya isa, dama haka aka zalunce mu da sauransu, don su fake, saboda magoya bayan su ba mutane ne masu hankali ba, ba mutane ne masu basira ba, ba mutane ne masu tunani ba, mutane ne masu watan ƙidahuman mutane a siyasa. Ban taɓa ganin marasa basira irin su a siyasa ba. Kuma ba dan wani abu ba, haka mai gidansu jagoran jar hula ya koya musu. Baya so su yi wa kowa ladabi. Yanzu akwai wani a magana da aka yi da shi, ake cewa to yanzu gashi yara gaba ɗaya yanzu suna yin Kwankwasiyya, amma iyayensu ba sa yin Kwankwasiyya. Abin da ya fito daga bakinsa sai ya ce ai sun fi iyayensu hankali, sun fi iyayensu tunani. Saboda menene? Saboda shi shi kaɗai suke jin maganarsa. Wannan shugaban da zaka bi ne? Shugaban da zaka bi ne? Ai bari in gaya ma, Kwankwaso billahi lazi duk mutumin da ibi shi a siyasa sai yayi ladama.
Amma kwamanda,
Ba mukami ka samu ba, ko me ka samu na mukami.
kwamanda,
Domin ni bana bin sakarai, bana bin wanda bai san abin da yake yi ba, bana bin wanda bai san ra'ayin kowa ba sai nasa. Bana son in bi daƙiƙin shugaba wanda buƙatar kansa isa ne. Bana so in bi daƙiƙin shugaba mai girman kai, mutakabbari, wanda baya ganin mutuncin kowa. To don haka baka ganin mutuncin kowa, kai kuma ka ce a ga mutuncinka, ƙarya kake yi, ba za ta yiwu ba.
kwamanda, kwamanda, kalli waɗannan gingima-gingiman lauyoyi da ake kira SAN.
Ina gaya maka. Na banza.
Akwai ɗaya daga ciki shine yake jagorantar shari'ar da ku kuke yi da Atiku wanda yake kare Bola Ahmed Tinubu, Wale Olanipekun. Yana daga cikin lauyoyin da suka gayyato a cikin wannan shari'a tasu da suka zo za su ba su kariya. Anya jikinku ba zai ɗan yi shakin wato girgiza ba, tunda wasu dama na cewar akwai wata alaƙa ta ƙarƙashin ƙasa tsakaninsu da gwamnatinku a matakin tarayya?
Ka san Ka san wani abu? Kamar kai ne a ce motarka ta fara jakin, da kuma wannan yake da motarsa full tank.
Ya za ka dakata wannan? Kai fa jakin ta fara fa. Sai ka ce za ku yi tafiya kuma lokaci guda za ku je wannan waje tare da mai wannan. Kai ka san sai ka kasa akan hanya. Don haka Abin da yake nufi, ƙarfin lauya ko girman lauya ba shi ne yake sa a samu nasara a shari'a ba.
Me hakan yake nufi misali?
Hujjoji masu kyau su ne suke sawa a samu nasara a shari'a. Amma ba su da wannan hujjojin.
Su ba ka tunanin wancan 24?
24 banza don Allah, kana tsaya kana ɓata lokacin ka. To kai ma shashasha ne kamar yan Kwankwasiyya, za ka tsaya ka ɓata lokacin ka akan wannan wani hujjoji 24. Allah ya sa su zama 124. Menene? Suna da time ɗin da za su shigar yanzu? Ba su da shi. Kuma ko sun shigar da shi, wallahi in gaya ma gaskiya, dukkan su mutanen su marasa basira ne.
Eh, wai sarƙaƙiyar da wasu suka fara fassara a kai shine
Daƙiƙai ne. Kai a to ko kai ba za ka fassara ba?
Alaƙar shi wancan lauya da suka ɗauko wanda yake kare Bola Tinubu a waccan shari'a.
Allah ya sa kanin Bola Tinubu ne, ba ma tukunna wai lauyan Bola Tinubu ba. Sai ya hana Allah ya ikonsa.
Karya muku gwiwa ba?
Haba, ya isa? Billahi lazi bai isa ba. Ina ruwanmu da wani nan wani lauyan Bola Tinubu ne? Mu da muka dogara da Allah, muka dogara da gaskiyar da muke da ita, sai ka tsaya kana bata mana lokaci ba gaira ba dalili. Waɗannan mutanen da suka zalunci mutanen Kano, suka zalunci 'yan kasuwa, suka rushe musu wajeje, suka kakkarya musu jari, suka ringa roƙon Allah, ya Allah ka kifar da wannan gwamnati ta Kwankwasiyya, suna amin, suna tabayyada, suna buga ƙasa. Allah ya karɓa addu'arsu, suna kuka, suna komai. Kuma babu wannan ijawo wa wannan gwamnan na Kano wannan bala'in, billahi lazi Kwankwaso ne. Ina gaya maka, na rantse da girman Allah Kwankwaso ne.
Ya za ka ce haka tunda shi ne ya jagoranci tafiyar?
Saboda abin da isa, wallahi kaga siyasa muke yi, ba wai ina shiri da Abba ba, amma billahi lazi ra'ayin Abba ba shi da ra'ayin da za a zalunci al'umma. Na rantse maka da Allah, haka mahaifiyarsa ran taɓaci yake akan wannan zaluncin da aka yi wa al'umma. Shi kuma Abba ba abin da zai iya. Shi kuma wannan dama mutum ne shi mai ganin ƙyashi, mai baƙin ciki a dukkan al'amuran siyasa da na kasuwanci. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin bai san darajar kasuwar ba, bai san darajar komai ba, ba abin da yi gashi nan dan boko ne da Allah ya misa nasibi, talaka suka haɗu suka ba shi jari ya burin ƙasa, amma sai gashi kuma ya zo da kansa yake bubbugawa talakawa gora aka. Duk ya bubbuga talakawa gora aka sun suma. Filin idin nan biliyan nawa aka rasa. Amma wallahi in gaya ma, ni ina jin tausayin Abba, kuma mutane su daina zargin Abba.
Amma wai ya za ka ringa kallon cewar a matsayin gwamna wai wani ne kamar yake sa shi yake tafiyar da anya kai ma adalci shi Abban?
Na rantse Na rantse maka da Allah, babban adalcin da zan wa Abba da na san ba ra'ayin shi ba ne. Kuma duk wanda yake Kano, in dai kana da hankali, ba shashasha ne kai ba ko mai yawon tazubar, ka san wallahi Abba ba zai sa yi wa mutanen Kano wannan ba, saboda ba aƙidarsa bace. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso kowa ya san aƙidarsa ce ta baƙin ciki a siyasa. Aƙida ce fa duk inda kake kai ɗan siyasa, idan ya ga za ka yi motsi, za ka tsayi, sai ya sa adda ya sare ka, wai kai ka fi shi, kar ka zo kuma watan ka bijire masa, ba za ka zama yaransa ba. Wannan shine in gaya ma. Amma idan ba haka ba, wane ne Kwankwaso? Har abadan abidina an rufe siyasarsa. 2023 ka gama, ba wani mai sake yarda da kai. Makafin ma da suke binka da suke cewa ba sa ji ba sa gani, jahilai a cikin siyasa, 'yan daba, ɓarayi, waɗanda suka fake da sata suka ringa fasa mutane kantina. Duk wannan tarbiyyar ka ce, domin ka faɗa ka ce haka muka yi musu a filin ma'aha, suka samu rodi suka sayar suka samu jari. Watan kai mu watan mugunta ce da shi Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa. Shi yasa ya fi so watan ga bako rashin sani ga ɗan gari ganganci. Shi ya zama cewar kullum kan tafi masomin asara ne shi, sai yi wa al'umma asara. Me ake da Rabi'u Musa Kwankwaso? Har za ka zo ka ringa haɗa kanka, ka san akwai ƙidahuman mutanensa, wai sai su ce ai kaza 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 kaza, yanzu gashi an samu wane ne, Kashim Shettima ya huce wane ne. Kashim Shettima ya girmi babanku mai gidanku wanda kuke Allah da shi. Wallahi ƙarya kuke yi, ba za ku tadda Kashim ba. Kuma Kashim ya karɓi ragamar watan siyasar Arewa, wallahi sai illa masha Allah.
Zargin da suke yi kenan akwai hannunsa a ciki na wannan shari'ar.
To yanzu ko ba jimana Yanzu ko ba hannun Kashim, sai a ce Kashim ba shi da hannu a dukkan jama'iyyar APC da take Arewa?
Akwai ƙanshin gaskiya ko?
Sai a ce a Kano ba shi da abin da zai ce a siyasa ta APC a Kano saboda dan su suna gwamna?
An ce wai kamar yana Shigewa gaba akan wasu abubuwa.
Shugaba kenan na kirki na ƙwarai, idan ya ga mutanensa za su yi wani waje, itan kwaso su ce a'a, nan ita ce hanyar watan mafita. Ba irin Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne da yake tura yaransa da magoya bayansa akan hanyar halaka a siyasa. Ya sun kashe jarinsu, sun zo sun masa biyayya, biyayya banza, biyayya wofi. Wai ka ga mutum isa kujera shi shi kadai, kana ansa ina kana masa magana ina ansa da kyar, wai shi ga shugaba. Ai kai ba leader ba ne Rabi'u Musa Kwankwaso, matsoraci kawai. Yau gashi karo ɗaya Allah ya sa yau Ganduje ya yi maganin ka. Ganduje ya nuna ma yaro ne kai a siyasa. Ganduje ya nuna ma ya fi ka shekaru. Ganduje ya nuna ma ya fi ka ƙwarewa a aikin gwamnati. Ashe dama kai hankakan takara ne Rabi'u Musa Kwankwaso, mu ba mu sani ba a siyasa.
Duk karar da jam'iyyarsa ta yi muku a matakin ƙasa.
Wace ce jam'iyyarsa?
Ta NNPP. Aka ce Atiku ya gayyace su yau ɗin nan, ta fito ta yi taron manema labarai ta ce ita fa ba za ta ja da wannan abin da ake nema a kawo tasgaro a tafiyar da wannan ƙasa ba, ba za ta shiga ba.
Ita wa?
Ba za ta shiga cikin wannan gayyatar da Atiku yake yi musu ba.
Ita wa? Ita wa?
Ita jam'iyyar NNPP ko ba samu labari ba.
A'a. To ai dama jama'iyyar NNPP jama'iyya ce ta mutanen arziki. Rabi'u Musa Kwankwaso izo i shiga idama musu i zama kwasa-kwasa ɓata ruwa. Ba shi sa ma suka dakatar da shi ba.
Amma yanzu ba za ka yaba mata ba, Kuma ka yaba masa shi ma akan bai ce ma ya amsa goron gayyatar ba.
Kuma suna zargin sa ya ci kuɗi. Wannan Shi idan ya isa ya ansa goron gayyatar, jama'iyyar ta sace mutane sun kafa jama'iyyar su shekara 10, ka zo ka zama carke haya manye a siyasa, ka zo ka je ka nuna musu girman kai da mutakabbaranci irin naka, haka kawai ka karɓe musu jama'iyya da yake su hankakan takara ne. Ai sai sun kore ka, kuma sai ka biya wannan kuɗin da suke zargin ka.
An fa warware fa, an ce wannan maganar fa.
A ba a warware ba, sai mun ji a labarai tukunna.
Ta tanka A'a.
Sai mun ji a labarai. Rabi
Har ta ba da amsa da gayyatar da Atiku ya yi masa.
Wannan kuma ba bona ba ne, ije can yi karata. Ai dama Kwankwaso siyasarsa ta ƙare. Mu dai bai isa i shigo cikin APC ba. Ga Rabi'u Musa Kwankwaso da rai, sannan ga Shatima da rai, sannan ga national chairman da rai. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce zai shigo APC, ga su kwamanda, ga su Rarara. Ka zo ka ce wai zai shigo, ƙarya ike yi, bai isa ya shigo mana ba. Dole i koma can, domin in kuma ya isa ya gumbara a siyasa, ya ƙirƙiro jam'iyyarsa, yi mata rijista.
Wannan din ba shi ya ɗago ta har aka santa ba.
Ya nuna ƙarfinsa, a ba. Wallahi sama da shekara 10 ya ɗauko ta, amma ba shi ya rijista ba. So muke yi tasa rijistar, shikenan duka malalata marasa mutunci marasa kima su zo su bi shi. Dama ai mutumin kirki ina tare da mutumin kirki, mutumin banza ina tare da mutumin banza a kowace tafiya. Shi yasa ina tabbatar maka cewa siyasarsa ta ƙare, ƙwara ma ba Atikun, domin dukansu autan fuka-fuki ne, dukansu ai faɗan ƙarshe suke a siyasa 2023 ɗin nan.
To kwamanda, lokacin da aka ɗebo mana ya kawo jiki, mai saƙonka gabanin mu haɗa namu ya namu?
Ba mai sake yin motsi, in gaya ma gaskiya. Wallahi saƙona, ina wa mutane fatan alheri.